Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idanunsa da ya zuba kan hoton Safiya ya yi saurin ɗaukewa, ya saita bakin shi daidai kunnenta yana ƙoƙarin haɗiye hawayen da yake shirin zirarowa ya ce, "Zan tafi Maryam, ki min addu'a kamar yadda kika saba, akwai ayyuka masu tsauri a gabana." Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi zan ce ko ƙarfi oho, kafin ta ce, "Allah ya tsare, ya baka nasara akan dukkan manufofinka na alheri." Amin ya ce tare da raba ta da jikinsa domin ya ci nasarar mai da ƙwallar. Hannunta ya riƙo ya ce, "Mu je ki raka ni gurin su Hajiyarmu, zan kira ki anjima. Ki tabbatar da kin yi amfani da magungunanki yadda na nuna miki. Zan tura a karɓo ruwan addu'ar gurinsa. Kin ji?" Mm ta ce tare da gyaɗa kai. "Ya kamata yanzu ke ma fa ki riƙe waya. Za a kawo su tare da ruwan addu'ar, ina ga zai fi ko? Allah ya ƙara arziki mai amfani mai albarka." Amin ya ce daidai lokacin da yake tura ƙofar side ɗin su Hajiyar. Sun ɗan yi tafiya kaɗan kafin suka iso wata ƙofar. Da sallama ya murɗe ƙofar ya shiga, har yanzu tana riƙe a hannunsa. Don ƙoƙari irin na Fawaz. Tunanina dai ina ga Fawaz tun zamanin Safiya ya saba da wannan riƙon na hannun mace, kamar za a ƙwace ta. Maryam ɗin ce ta yi ƙoƙarin ƙwace hannunta da suka shiga falon. Allah ya so ba su samu Hajiyar a falon ba, sai Peanut kawai kwance tana kallon tauraron ɗan Adam. Yanayin falon da tsaruwar shi duk sun sha bamban da ainihin babban falon gidan. Wannan falon Hajiya ne, ba kuma kowa yake samun damar shiga ba, sai makusantanta. Ita kanta Peanut da ire-irenta irin su Kubra suna da nasu falon daban da idan Allah ya sa suka haɗe a gidan a lokacin hutu suke rawar kan 'yan matancinsu a can. Da sauri Peanut ta tashi zaune tana cewa, "Barka da safiya ya Fawaz." "Barka kawai," ya ce, ya nemi guri ya zauna. Cikin haɗe fuska ni ko na ce, "Ikon Allah." Kusa da Peanut Mairo ta je ta zauna tana ta zabga murmushi don ta yi kewar Peanut ɗin da surutunta. "Wow, antinmu kin yi kyau sosai, sai wani sheƙi kike yi." Hararta ta yi ƙasa-ƙasa ita ma ta ce, "Ke ma to ni dai sharri za ki min. Ba wani sheƙin da nake yi, in yi sheƙi sai ka ce rana." Peanut da son jin gulma ita ma ƙasa-ƙasa ta yi da muryarta ta ce, Bayan ni wani ya faɗa miki kenan? Idan na canka daidai kuma yayana ne, to ki yarda kawai tunda mun yi biyu. Kai Peanut magana." Dariya Peanut ta ƙyalƙyale da shi ta ce, "Ba ni kaɗai ba, maganannu za ki ce, ke zo ki kira min Hajiya." Suka ji muryar Fawaz, kasancewar Peanut ta san da ita yake yi, da sauri ta tashi ta ce to. Sai da ya ga ta shige ɗaki ya maida hankalin shi kan Maryam ya ce, "Yau kin fi rana Maryam. Tauraruwa ce ke mai haske, ashe ba ni kaɗai na gano hakan ba." Cike da mamaki take kallon shi. Da ba ta ɗauka ya ji maganarsu ba. Ya fahimci ta ji mamakin furucinsa. Don haka ya ce, "Amma fa kun iya gulma sosai." Yadda ya ƙarashe maganar da murmushi ya sa ita ma ta murmusa kawai ta yi shiru. Peanut ce suka fito tare da Hajiya cikin girmamawa Fawaz ya tashi yana murmushin farin cikin ganin mahaifiyarsa, sai da ta zauna sannan ya je kusa da ita. Ya zauna ya riƙo hannunta yana gaishe ta, ita ma cikin farin ciki ta amsa. Tana saka masa albarka. Tashi ya yi yana faɗa mata zai wuce, addu'o'in cin nasara da kariya ta masa. Sannan ya juya ya tafi abinsa. Har ƙasa Maryam ta durƙusa ta gaishe da Hajiya, ta amsa mata a mutunce tana tambayar ta kwanan jiki. Tare da mata umarni da ta tashi daga ƙasan, amma fiyar Maryam ta ƙi saboda kunya da nauyi. Umarni ta wa Peanut da su tafi babban falo su yi hirarsu ko za ta saki jikinta. Kamar yadda suka saba, hira sosai suka yi ta tsakaninsu. Peanut tana ba ta labarin abin da ya faru da ita jiya a gurin Ruƙiyya, har da maganar Maryam Jinnu. Ta yi matuƙar mamakin lamarin kuma a take ta ji yanayin jikinta ya canza. Allah ya taimaka ba ta daɗe cikin yanayin ba ta daina ji, suka ci gaba da hirarsu. Daman ita Peanut ba ta lura ba. "Ke Peanut, mu je mu ɗora girki mana," cewar Maryam. "A ina ɗin?" "A nan gidan, kin san me? Shi ya sa nake son zuwa nan gidan hutu. Ba ni kaɗai ba har da sauran ma, saboda gidan Hajiya.
Masu girki ba guda ɗaya ba ne, ba ma shiga kicin har hutu ya ƙare. Ai ba a aiki a gidan Hajiya, amma kin ga Hajiyarmu cewa take masu aiki su huta, wai ni na shiga kicin. Ina faɗa miki da kuka da komai na iya girke-girke. Dariya sosai ta mata tana cewa amma dai kin ji kunya. Ƙatuwa da ke ki yi kukan girki. Matsa ƙararrawar ƙofar aka shiga yi wanda ya dakatar da su daga hirar. Finat ta je ta buɗe. Saƙon ruwan addu'ar Maryam direban Hajiya ya bata da wata leda ya ce wai in ji yallaɓai a bawa madam. Sannu ta masa ta karɓi ledar da ƙaramar jakar ruwan zamzam ɗin. Ta juya ciki. Kusa da cinyar Maryam ta ajiye tana cewa saƙonki in ji mai gidanki. Ɗaukar ledar ta cikin maraimaiciyar murya tana zaro abin da yake ciki tana cewa Allah ya sa ba wani maganin aka ƙaro min ba. Ni dai bata ƙarasa ba ta ciro kwalin wata haɗaɗɗiyar phone, ita har ta mance da ya ce zai turo mata da waya. Waro ido Finat ta yi tare da faɗin, "Wow, antinmu ke ma kin faso gari. Wannan zankaɗeɗiyar waya haka?" Murmushi tai tana miƙa wa Finat kwalin wayar. Ta karɓa kenan ta ji wayar tana neman ɗauki. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗaga kiran saboda ganin sunan mai kiran da ta yi yana yawo a kan screen ɗin. "Na'am," ta ce bayan ta kara wayar a kunne. "An kawo saƙo yanzu?" "I, ya Fawaz." "To ga waya nan na turo daidai wanda zai mata sauƙin fahimta. Ki nuna mata abubuwan da bata sani ba, kuma ba na son raini ko da wasa, kin ji ko?" "Na ji ya Fawaz." "Ok, ba ta wayar." To ta ce tare da miƙa wa Mairo wayar. Zuwa yanzu Mairo ta iya riƙe waya. Da haka cikin ƙwarewa ta manna a kunnenta ta masa sallama. Amsa sallamar ya yi tare da faɗin, "Maryam, kina ji na?" "I." "Yaya jikin? Ina fatan yanzun dai ba komai ko?" "Babu." "To ga ruwan addu'arki ki sha tare da shafe jiki. Insha Allahu ba za ki sake ganin komai ba, ki kwantar da hankalinki. Ki cire komai a ranki, kin ji?" "To, yauwa Mairona." Murmushi ta yi mai sauti tare da faɗin, "Ya Fawaz, na gode. Allah ya ƙara arziki da tsaro." "Amin. Sai na dawo ko? A dawo lafiya. Allah ya sa." Daga can ya katse kiran sannan ta miƙa wa Finat wayarta. Finat da ta ciro wayar Mairo tana juya ta a hannunta. Murmushi ta yi ta ce, "Antinmu, gaskiya wayarki ta min kyau. M5, gaskiya kin shigo. Ina gari? Hmm. Finat kenan. Au, antinmu, bari ta yi caji sai in zuba miki layukanki a ciki. Mu gan su ma waɗansu network ne?" "MTN da Glo ne," cewar Mairo tana miƙa mata layukan. Duba numbers ɗin ta yi ta ce, "Wow, duka special ne numbers ɗin. Har na haddace ɗaya." Tashi ta je ta jona wayar a caji tana cewa yau dole sai mun yi celebrating zuwan wayar nan. Da kyanta muna gidan gona da mun zuba hotuna. Ita dai Maryam shiru ta mata don tana faɗar gidan gonan nan sai da zuciyarta ta harba. Zuwa dare Maryam ta koyi muhimman abubuwa a wayar. Kasancewar wayar mai thumbprint ce sai Finat ta saita mata da yatsan hannunta na tsakiya. Amrat ma 'yar rigima ta ce ita ma sai an saka mata. Haka Maryam ta tursasa Finat sai da ta saka yatsar Amrat. Bayan Maryam da Amrat dai waya ba za ta buɗu da yatsar kowa ba. Abinka da na gida, Maryam ta so ta ɗan buga gidadanci a kan thumbprint ɗin nan. Yo gaskiyarki Mairo, wa ya sani ko jininki za ta siɗe. Hotuna kuwa sai da suka daidaici dawowar Yallaɓai kafin suka bari. Har side ɗin su Finat ta raka ta tana cewa sabon wanka sabon kwalliya domin yayana. Murmushi tai ta ce, "Finat ke ko yanzu ba kwalliyar ce a jikina ba? Ina ai yau na godiya za ki yi. Kash, ga shi ba a ɗebo kayanki duka ba. Allah ya sa cikin wanda ya Fawaz ya zo miki da su akwai irin waɗanda ya kamata ki saka." "Waɗanne kenan?" "Yawwa, ina wannan riga da siket ɗin da muka sayo a boutique ɗin nan? Wannan peach ɗin wanda na ce miki ya Fawaz yana ta kallon ki da kika saka ranar Juma'ar nan?" "Na gane su, ai bai ɗebo da su ba. Sai waɗanne? Don na san ya Fawaz da son ƙananun kaya tun a kan marigayiya." Karyar da wuya ta ce, "Kin san waɗansu iri ya ɗebo min?" "Mm-mm." "Bai bari ki gan su." Cikin ɗakin ta shige bedroom ɗin da suka kwana a ciki.
Jiya ta ɗebo ƙananun kaya ta fito da su ta zube su a gaban Finat. Ta ce, kalle su fa, ni tun da ya siyo su ban taɓa saka ko guda ɗaya ba cikin irinsu. Yanzu kuma su ne tab akwatin, sai atamfa uku da dogayen riguna da na fara shiryawa da kaina a akwatin. To ai kuwa yau ya kamata ki saka ɗaya cikinsu domin ki nuna masa farin cikinki a kan wayar nan, tunda yana son irin waɗannan kayan. Bai kamata ki ƙi saka su ba ma. Tunda shi ya siyo miki, hakan yana nufin ba ki gode ba kenan. Finat, ba zan iya saka waɗannan kayan ya gan ni a haka ba fa. Waro idanu Finat ta yi sannan ta mata kallon kin raina wa kanki hankali. Ta ce, antinmu kenan, ki daure ki saka su don Allah. Kullum ya Fawaz yana burin faranta miki, ke me yasa ba za ki yi abin da zai sa shi farin ciki ba? Kamar za ta yi kuka ta ce, ba zan iya ba ne Finat, kunya nake ji. Au, Allah! Ta ce a shagwaɓe. Dariya ta ƙyalƙyale da shi ta ce, don Allah antina ki bar ɓata mana time. Ki je ki yi wankan, na san za ki iya, kar ki damu. Muna tare ai, kafin ki fito zan zaɓa miki kayan da ya kamata ki saka. Dole ba don ta so ba ta shige ta fesa wanka. Ta fito bayan ta ɗauro alwalarta, kai tsaye falon ta fito. Wurin da ta bar Finat tana sanye da dogon hijab har ƙasa. Har kin fito antinmu? Ita ce mata tare da tambayar ta kayan da ta zaɓa mata don tana son ta je ta shirya kafin sallar magariba da ake gab da kira. Kayan ta nuna mata, riga da wando. Wandon fari ya ɗan wuce gwiwarta kaɗan, yayin da rigar ta kasance purple mai saƙar fararen igiyoyi daidai kan breast ɗinta, sai wasu igiyoyi da suke ƙasa gefen rigar ta hagu. Guda uku suna lilo, su ma purple da ratsin fari. Daga gani rigar ba za ta rufe fiye da cibiyarta ba, sai hular kayan irin cowboy ɗin nan mai ɗan banzan kyau, fari tas kalar wandon da wata ‘yar fulawa a jikin hular. A gefe purple. Waro idanu ta za ta yi magana sai Finat ta riga ta. Waɗannan kayan ba su yi komai ba. Sai dai idan ba za ki saka ba, kuma ma mun yi faɗa da ke tun da haka ne. Ta ƙarashe cikin muryar shagwaɓa. Yi haƙuri Finat. Zan saka amma no Aunty Maryam. Ba wani amma, ki yi kwalliya mai kyau ki saka su don Allah. Ni dai na yi nan, kin ji ana kiran sallah. Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice abinta. Ajiyar zuciya Maryam ɗin ta sauke. Ta fara tattara kayan, a ranta tana cewa Finat rigima. Ni sai yau na ji sunana ma a bakinta. Ya zan yi? Dole in saka su domin ba na son mu yi faɗa da Finat saboda muhimmancinta a gare ni. Amma wallahi zan ji kunya yau ɗin nan ni Mairo. Tas ta tattare kayan wurin ta mayar ciki, sannan ta je ta gabatar da sallar magribarta. Tare da azkar ta shafe jikinta da addu'o'i kafin ta tashi ta wuce wurin kwalliya. Simple makeup ta yi, ta shafa turarukan jiki har da bayan kunnenta kamar yadda Finat ta nuna mata kuma take yi kullum. Tana saka kayan ta ji jiniya yana tashi a gidan, ba sai ta tambaya ba ta san Fawaz ne. A gurguje ta ƙarasa saka kayan, ta fesa turare a jikinta. Ta buɗe bakinta ta fesa mouth fresh kaɗan. Ta ɗauko hular za ta saka kenan ta ji ana kiran isha'i. Ajiye hular ta yi ta ɗauko zani ta ɗaura tare da sanya hijab da ta fara gabatar da sallah. Addu'o'i ta shafa sosai fiye da yadda ta yi a sallar magariba kafin ta nannaɗe abin sallar da hijabin da zanin ta adana. Hular ta ɗauko ta saka sannan ta je gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta, tsirawa kanta ido ta yi na tsawon lokaci. Ita kanta ta san zuwanta gidan Fawaz ta yi kyau wanda ba za ta iya faɗin iyakarsa ba, amma yau kyawun da ta yi na daban ne. Ita kanta tana hango sheƙin da fuskarta take yi. Murmushi ta tana godiya wa Allah da ya tallafi rayuwarta ya amintar da ita. Ta cikin madubin ta hango turo ƙofar da ji Fawaz ya yi tare da sallama cikin wani irin azababben kunya da ya lulluɓe ta. Ta amsa ba tare da ta jiyo ba. Bayan da ya zo ya tsaya yana mata kallon sama da ƙasa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya sanya hannayensa ta baya ya rungumo ta. Ƙamshin jikinta ne ya fara dukan hancinsa, ya lumshe idanu ya fara magana a hankali, Maryam. Ita ma cikin harbawar zuciya ta ce na'am a hankali saboda tana ganin yadda yake lumshe idanu.
Ta cikin madubin. Shaƙar ƙamshi ya yi har sai da ta jiyo sautinsa. Ya ce, "Mairona, kin yi kyau sosai. Na yaba da wannan kwalliyar. Ina son irin wannan, Maryam." Ya ƙarashe maganar yana jan saƙaƙƙiyar farar igiyar gaban rigar. Rufe idanunta ta yi saboda tsigar jikinta da ya yi da sakamakon maganar da ya mata a kunne. Juyo da ita ya yi tana fuskantar shi. Ya cire hular kanshi, ya cire nata ma, yana murmushi ya ɗora mata nashi a kanta. Ya ce, "Na yau kawai na baki general ɗin saboda in nuna miki farin cikina da wannan kwalliyar. Bari ma ki gani in sara miki." Baya kaɗan ya ja ya sara mata tare da ƙamewa. Maryam bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Sai gani kawai Fawaz ya yi ta rufe fuskarta tana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.